Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio.
Haruna na. Ba na ƙaunar mai ƙaunar ka, ba na son in ji wani abu daga gare ka.
Kai kai magaji. Me haka ne wai, me yake damun ka haka?
Kamar ni ido ido a ganin a ce ba a sona.
Kamar yaya? Waye ya ce baya son ka a garin nan?
Kamar ni so ba ta kalle ni, duk irin son da nake mata, Umma ta ce ba ta sona. Me amfanin dukiyar mu?
Ya gari, ya ayyuka? Ina ta jin kace nace a gari, nace kai bari dai in biyo dai in zo in ji wannan labarin da nake ji gaskiya ne kuwa?
Wallahi in gaya miki, abin duk ya dame ni. Wannan mata mai gidan nan wata mata ce wanda Allah ya haɗa mu da ita mai son zuciya. Shi kenan daga sun samu 'yan matsala da mijina, ta ce sai mun tashi, sai mun tashi, kullum sai mun tashi, akan sai mun tashi muke.
Ikon Allah, ta baku notice ne?
Wani notice? Kawai ita a tashi.
Bata baku notice ba? Lallai akwai matsala. Ai kai ta tribunal za ku yi, a yo takarda guda biyu, ta riƙe ɗaya ku riƙe ɗaya. In lokaci ya sai ku ban mata gida. Ai haka ake yi.
Za mu yi da ita, dole mu tashi tunda ba gidanmu ba ne. Kin san mijina ba mai son damuwa ba ne, baya son magana.
Ai wallahi kawai kuma ka ta a kotu. Haka kawai ba notice ba komai a ce mutum ya tashi daga gida? Wallahi kuma ka ta a kotu, sai lokacin tashi yayi sai ku tashi. Lallai. Amma fa gidan yayi kyau gaskiya.
Ba dole mu bari ba tunda ba namu ba ne. Duk kyanta ai dole mu musu gidansu. Tunda ba namu ba ne.
Ga ruwa ko ina.
Malam Mudi, wato ka ji kira. Yauwa, kuma na ji daɗi da ka ansa kira.
Da ma dai lafiya. Yawwa.
Abin da yasa na ce maka mu haɗu da kai a nan, daga ni sai kai. Ba wani abu ba ne saboda ina neman wata alfarma a wurinka.
Alfarma, hajiya?
Ƙwarai kuwa.
A matsayin ku na masu wadata hajiya, mu talakawa har akwai wata buƙata da ake nema a gun alfarma?
To yau dai ga ni na zo da kuɗin na da mulkin da isar tawa, na zo neman alfarma a gurin talaka.
To.
Kuma ina fata Allah ya sa kai mu.
Ina jin ki.
Malam Mudi, ka san cewa ka tsaida ɗanka Haruna kansila a garin nan ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni ma kuma na tsaida magaji. To, ko dai ban gaya maka ba, ka san cewa lallai karo da mu akwai wahala. Eh, saboda na san dai kai da kanka watakila ka yanke wa zuciyarka cewa ba lallai Haruna ya ci zaɓen nan ba tunda akwai magaji a ciki.
Gaskiya ne.
To akwai alfarmar da na zo nema a wurinka yanzu. Matuƙar kuma kai min wannan alfarmar, to ni fa zan sa magaji ya janye daga wannan takara. Haruna ya ci zaɓen nan ba tare da hamayya ba. Wannan alfarma da nake nema, idan har kai min ita, Malam Mudi, akwai kuɗi suna nan jimlallu da na ajiye maka. Naira miliyan 1 zan baka.
Hajiya?
Ni ƙwarai da gaske, ba kuma wata alfarma ba ce. Abin da nake so kawai kai mun, yaro Haruna, yarinya da yake so Suwai ba, nake so ka sa shi ya janye ya bawa magaji ita.
Yau hajiya, in bana rigima ta yaro, in bana shashanci Haruna nawa yake? Eh? Haba hajiya, ai da turuwa kika yi, ni da na far ciki, ai bai kamata ki zo ba. Sai ki aiko a gaya mu, haba hajiya, ai an yi an gama. Me aka Haruna? Haba hajiya, kai wallahi ai an yi an gama hajiya, ba komai wallahi. Albishirinki. Ni za a sa a gaba, ni ne mai zuwa nemo su auren.
To alhamdulillah, haka nake so.
Ba komai hajiya.
To in dai haka ta tabbata ya janye daga wajen Suwai ba, to ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa za mu ba da gudunmawa mai tsoka ranar zaɓe.
To haka ne.
Shi zai ci zaɓe ba hamayya ba komai.
Ai amma ai yau kai ne fa. Ai zumunci muna ana gari ɗaya. Kuma ai kowa naka ne fa. Ai an gama hajiya. Kalula! Kalula!
Ai ni kaɗai na zo saboda ina da buƙatar daga ni sai kai za mu yi magana. Ai Malam Salula yana gida.
To abin da za a yi, mu haɗa a can kawai.
Gidan Malam Bawa?
Eh, mu haɗa na can. Ai an gama hajiya.
To ba matsala.
Ai hajiya wannan ai na wallahi.
Za ka ji daɗi, ai ba yanzu za ka ji daɗi ba sai ka ji jimus tukunna ma. A'a, ba.
Allah taimaka.
Amin amin. To na gode. Yawwa.
Barka da fitowa. Eh, barka da fitowa.
A sannan ku dai. Malam Mudi, sannan ku dai. Madalla, sannan ku ne a tafi?
Eh, mu ne.
Eh, to abin ne na gan ku ne a cakuɗe haka.
Alhamdulillah.
A to me abun wani mamaki? Ka kakkace ta yanke saka. Bismillah. Bismillah, bismillah.
Yawwa.
To ai da ka ji gudu da labari. Ai ruwa baya tsami banza.
Haka ne. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da.
Ai ruwa bai tsami banza. Kana lafiya?
Madalla ya gida. Madalla. Alhamdulillah. Yawwa, na gan ku ne haka a cakuɗe.
Eh to ai.
Shi yasa abin ya ban mamaki.
Ya ba cakuɗe
A ai ba magana cakuɗewa.
Eh to ba mamaki a ciki. Tafiya ta mu ɗaya ce amma kuma ai ba ku da ina ga mu haɗin. To amma kuma tafiya ɗaya ce wale tak ba biyu ba.
Yanzu abin da nake so da kai, mun zo ne akan maganar wannan yarinya.
To.
Eh, kuma zai dai maka bayani.
Yau Abin da ya kame mu neman aure ne kawo.
Eh.
Ɗana zo neman aure. Magaji. Ɗana magaji.
Yaro magaji ɗan wajen Hajiya Zulai.
To, ai shi ne abin da ya shiga min duhu. An na ga mun ci karo da man salula ya mun magana yaro ɗan wajen Hajiya. To sannan ɗin kai ɗin ma na ga yaro Haruna ina ɗan abun nan. Eh to shi yasa na ga abin gaba ɗaya ya shiga min duhu na rasa yadda.
Ai babu duhu, gari ya waye, ai abin da ya faru.
Ai maganar tare muke kuma kan magana ɗaya.
Allah mun to a tun daga na zo da wannan maganar akan shi magaji. Haruna yaro ne ƙarami in ban da karan baninsa ba jin shawara bai kai matsayin aure ba tukuna yanzu. Shi magaji ai ya girme shi. A fara gama da magaji kuna daga ba kuma Haruna shi ma sai da mata rabansa.
Hausa sun yi gaskiya sun ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau dutse ina ne ma ba zai hango ba. Zai ma ba zai gano ba.
Ina ina Haruna ai rigima ce kawai.
Kuma babu wani abin mamaki cikin wannan lamari. Tun da dama Allah ne ya san uwar kwaɗo.
A gaskiya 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 haka ne.
To maganan nan da ake yi shine ina so in ji daga bakinka ka amince?
To magana Allah na tuba in dai yaro da yarinya sun amince yaro ina son yarinya. Ni dai mu dai addu'a mu fatan zaman lafiya shine buƙata.
Ai yaran gaba kansu ya haɗu.
Kuma kai ma alfarma ce gare ka yi. Tunda yarinyar nan ba kwai da doya take samu a gidanka ba. A to yanzu ko kaga ai za a abin nan.
Gaskiya ma
Eh a insha Allah.
Gaskiya ne man salula. Eh gaskiya ne. Ba komai. Eh ba komai Allah ya yarda. Eh ba komai Allah ya yarda.
Kawai da yanzu sai mu yi addu'a. Tun abun a fara cikin sa'a.
Gaskiya ne.
Eh Allah kuma da mu za a yi.
Amin amin.
Wai yanzu ta tabbata kana ji kana gani za a ɗaura auren Suwaiba da Magaji ba da kai ba.
Ai ni kuna ban mamaki. To waye wanda bai san maganar ba a garin nan?
To ai ku ba ku san wani abu ba. Bar masa Suwaiba da na yi shine tabbatar da cewar zan samu nasara a zaɓe na.
Ai alhamdulillah. In dai wannan ban masa da kai shine zai sa mu samu takara. Ai haka muke so. Yo yanzu me ruwanmu da wata Suwaiba? Dama ce a gare ka irin Suwaiba tirela guda in kana so abin ni kana waya za su zo.
Haba Garzali. Wai kai me yasa kake wa mutane irin wannan? Ya ana magana mutum yana son yarinya, zaka dinga cewa wai kujerar kansila ta fi yarinya.
To.
Ya za a yi kujerar kansila ta fi mutum?
Dan iya.
To wai kai da gaske ka cire ta a zuciyarka? Abokaina kun gane? Ku zo yanzu lokacin cin abinci yayi ku tashi mu tafi.
To a
Kai baka san wani abu ba. Ni ba ma iya mutane zan gayyata a garin nan ba. Hatta ma hamma da tsuntsaye. Ga a cikin tsuntsayen ma kaga akwai kanari, akwai beni, akwai hasbiya, sannan kuma akwai belbela, sannan uwa uba. Uwar ado kenan, ɗawisu.
Haddasa ɗawisu?
Saboda duk wanda ya zo giftawa ya san cewa ana bikin ɗan hajiya. Na isa ne.
In ban da abinka Magaji, wa ka taɓa ji ya gayyaci tsuntsaye a bikin mutum? Bikin ma har da dabbobi?
Daga kaina za a fara.
Ina so in tabbatar ma Magaji, dan ba zan rufe ka ba. Duk garin nan ba wanda bai sani ba. Ba kai take so ba, Haruna take so, kuma kowa ya san da haka.
Zaɓina, ni dai zaɓina ke ce, zance na gaskiya.
Kowa kenan ya sani a gari cewa.
Ƙwarai ma kuwa, ni ma na sani, shaida ne, Haruna take so.
Nike nake so a zuciya, ko da masu tambaya.
Magaji, Magaji, Magaji.
Shi dai so so ne, so so ne. Nike nake so a zuciya, ko da masu tambaya.
Shi da ruki an fara ke yarinyar da aka fara da kalada. Yarinyar da aka fara da kalada ruki kenan. A'a. Wani rabin Haruna. Wani rabin kamsila. Allah ya ka. Ka amfana ba amfana ka ba wani rabin. Ga ruki. Ga ruki. Yarinyar da aka fara da kalada. Yarinyar gwanjan Habasha. Yarinyar gwanjan Habasha.
Allah ya kai. Ina taya ka farin ciki da wannan takara da ka samu.
Ba abin da zaki ce, ba ma buƙatar wani ta farin ciki. Me zaki zo kina taya muna munafukan banza, munafukan me baka kafa da ke ba za mu samu wannan mulkin ba. Wato kin gan shi ya ci kansila shine zaki zo ki ƙara manne masa. Babu ruwan mu da ke, ki koma saboda ke bai ka shi da ke ba za mu samu wannan mulkin ba. Da ke ba za mu samu.
Hawa
biyu. Yi ka ƙara huɗu.
Ka gama lafiya, honorable.
Kai, barkan ka. Haruna, ina maka fatan alkhairi.
Ba ma buƙatar fatan alkhairi.
Godiya muke bugu.
Allah ba mu harka. Kai ba mu harka kan tagaliya.
Ya za ku mana?
Nike nake so a zuciya, ko da masu tambaya. So so ne, shi dai so so ne.
Magaji. Magaji, lafiya, me ba haka? Ya da gatanka da komai zaka taho daji ka zauna. Ka bar mu can hankali ya tashi, hajiya na neman ka.
Babu yanda zan yi ne. Duk wannan ƙarfin mulkin na da izzar ta wannan garin duka yanzu komai ya riga ya ƙwace mu, komai ya jagule mu. Yanzu abin da nake nema a garin ma na rasa shi. Duk gata na yanzu, duk komai da ke tunani duka babu shi yanzu. Ba ni da mutunci, ba ni da kima a idan mutanen garin nan. Shi ne gwammace gwaran zon zona a nan gurin.
Dama na sha gaya maka Magaji, cewar mutane ba sa kallon ka a matsayin mutumin kirki. Kuma ka san cewa shi kuɗi yana iya sayan komai amma baya iya sayan mutunci.
Malam Salula, ina so yau ka san ko ni waye. Na zaɓi hakan ne domin mutane su ringa jin tsoro na a wannan gari ba don komai ba, saboda in kare mutuncin mahaifiyata.
Malam Salula, tun tasowa ta na ji ana mahaifiyata yarfe, ana kiranta da karuwa. Saboda ba ta da aure, abin yana min ciwo sosai. Kuma daurewa nake kawai, ina ƙarfin hali. Idan har na kasance ina rayuwa irin kamar yadda kowa yake a cikin wannan garin, na tabbata abin ba zai yi kyau ba. Ba za a samu, ba za ana kare mata mutuncinta ba. Kowa zai faɗa abin da ya ga dama a kanta ne. Shi yasa ni na gwammace gwara in zama ɗan zara a cikin wannan gari domin ringa kare mutuncinta. Kuma na san mutane idan suna ganin na a matsayin mara mutunci, to abin duk zai zo da sauƙi. Ba za su na mahaifiyata wannan rashin mutuncin ba. Shi yasa na zaɓi haka. Yau kuma da a ce mahaifiyata za ta yi aure, za ta samu miji ta yi aure, da na fi kowa farin ciki, wallahi hankalina zai kwanta. Kuma zan da mutumin kirki. Na natsu na rayu kamar yadda kowa ke rayuwa a cikin wannan garin ƙauyen nan, da mutumin kirki na hakika. Malam Salula, babbar barazana ta mahaifiyata ce. Ina masifar ƙaunarta, ba na son abin da zai taɓa mutuncinta ko kaɗan. Kuma inda za ta yi aure, da za ka yi mamaki yadda zan kasance na canza cikin ƙanƙanin lokaci.
Gaskiya ne, sai yanzu na gane dabararka. Kuma kaga hakan shine yasa ba wanda yake iya dosarta da zancen banza, ba ita ba ma har ni, saboda kowa yana shayinka. Gaskiya Magaji, kayi dogon tunani. Wannan kusan ce ai kama fajiyar tunani. Dan ita bata taɓa tunanin irin wannan ba fa. Wato ka ba da rayuwarka gaba ɗaya ana maka kallon banza saboda ka tseratar da mutuncin mahaifiyarka. Kai, gaskiya gaskiya ka yi ƙoƙari.
To Malam Salula, ina so dan Allah ka min wani taimako. Tunda kai kana tare da ita, ka je ka same ta ka ba ta shawara akan cewa ta yi aure domin a samu a garin nan a ringa ganin mutunci na, ko za a daina min abin da ake mun. Kamar wannan taimakon dan Allah.
A'a, kar ka damu, kar ka damu. Zan same ta. Insha Allahu zan same ta. Zan same ta kuma za mu tattauna. Eh, kuma wannan tunanin naka gaskiya shine mafita gare ta. Amma Magaji, zan so ka bar wurin nan. Inda hali ma daga nan ka je dandali. Ko zuciyarka ta yi fari. Ko ƴar carafke ku raba a can. Je ka tashi tashi ka je, Magaji. Zama a nan ai haɗari ne. Haɗari ne.
Na gode.
Eh, sannu kaji. Al.
Ni dai zaɓi na ke ce, zance na gaskiya, nike nake so a zuciya, ko da masu tambaya, so so ne, shi dai so so ne, so so ne.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukunci.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shikenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Korafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tab.
Tabbas, Zahir Engine Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.